Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Damuwarki ba ni santa ko da yaushe in zaki yau tunani. Sannan farin ciki na baya wuce da na gamma ga ki gani. Kuka nake sakawa duk sanda na tuna mutuwa tana rabawa nai ta razani.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce su Safiya tuni suka soma jarrabawa, wanda kusan wata guda kenan bata saka Al'amin a idanunta ba. Sai dai ita kanta ba ta muradin hakan saboda bata san da wani ido za ta kalle shi ba. Safura na riƙe da takardun nata za ta fito daga falon suka yi karo, wanda ya sa takardun yin filla-filla a sama sannan suka dawo ƙasa suka zube. Ta dubi Halifa da murmushi ta ce, "Yi haƙuri ya Halifa." Ya ce mata ba komai, ai ke zan bawa haƙuri. Ta tsugunna, shi ma ya tsugunna, suka soma kwashewa. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Lokacin da barista ya kai Dalin gida, ta kalle shi ba tare da ta buɗe ƙofar ba ta ce, "Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi." Ya ce amin. Ta buɗe ƙofar za ta fita, a ranta tana ji sam bata ji daɗi ba, kamar kar ta bar shi. Ta saka ƙafar ta ɗaya kenan a waje ta ji ya riƙo hannunta. Kasa juyowa ta yi saboda mamaki. Barista ya ce, "Nafisa, kina da kyau sosai, kuma kina da hankali da tarbiyya." Da matsanancin mamaki ta juyo tana kallon shi, tare da zazzare idanunta kamar za su faɗo. Ya ci gaba da faɗin, "Ina roƙonki ki min alfarmar zama mata a gare ni, domin na gamsu da ɗabi'unki, na kuma aminta da kamun kanki. Don haka ki amshi soyayyata, don Allah kar ki watsa min ƙasa a ido." A tsorace take kallon shi, nan da nan hawaye ya soma fita daga fuskarta, ba ƙaƙƙautawa ta rintse idanunta. Hankacif ya sa ya goge mata fuskarta cike da kulawa sosai. Jin ba za ta iya jurewa ba ya sa ta yin cikin gida da sauri. Ɗakinta ta shiga ta faɗa kan gado tana kuka sosai, wanda zallar farin ciki ne ya saka ta kukan. Abin da bata taɓa tunani ba ko kawowa ba, wai yau barista ya furta mata so. Kalma mai tsada, kalmar da 'yan mata da yawa a makarantarsu suke jira ya furta musu. Yau ita ce ta yi wannan dacen, sai ta soma dariya saboda tsabar farin ciki. Ta zauna tana ƙara mamaki sosai. Wayar Dalin ta yi ƙara, ta jawo ta cikin yalwataccen murmushi ta ɗauka ba tare da ta kalli mai kiran ba. Muryar shi ta ji wacce ta sa ilahirin jikinta yin sanyi. Ta lamshe ido. "Nafisa, baki bani amsa ba, kuma kin tafi, ko na shigo ciki ne?" Ta zare idanuwa. "A'a barista, idan Allah ya kai mu gobe zan baka amsar ka." "To shikenan, babu komai, zan jira. Dan kin cancanci a jira ki ko nan da kwanaki nawa ne. Allah dai ya kai mu goben." Daga haka suka ɗan yi hirar makaranta kafin su ajiye wayar. Shaƙuwa da soyayya ta shiga tsakanin Dalin da kuma barista, wanda sosai take karatunta, kuma shi ma yana taimaka mata. Dan bai fasa bata kulawa ba a matsayinta na abar ƙaunar shi. Sai dai har yau Dalin bata sanarwa kowa ta soma soyayya ba. Ta fi so su fahimci juna tukunna. Ko ma menene idan ya faru, kowa ma ya sani. Su Safiya kuwa sun kammala tasu jarrabawar ta wannan semistan. Safiya da ya kasance dawowarta kenan ta cire gyalenta, ta zube littattafanta, ta shiga wanka, ko ta abinci ma bata yi ba, ta hau gado ta ja bargo ta soma bacci, sakamakon gajiyar jarrabawa da rashin bacci saboda karatu. Cikin baccin nata ta ji ana shafa gashin kanta. Hancinta ya juyo mata ƙamshin turaren shi wanda ya sa baccin idon ta gushewa. A hankali ta buɗe idanun nata. A zaune ta gan shi kusa da ita, ta miƙe zaune. Bakinta na ɗan rawa ta ce, "Ya Amin, yaushe ka dawo?" Hannu ya sa ya jawo ta kusa da shi. Ta ɗan tsorata, akai-akai take numfashi cike da mamakin sabuwar ɗabi'ar nan ta Alamin. "Ba kya farin cikin ganina ne?" Ta girgiza kai. "Ba haka ba ne ya Amin." Ya sake ta gami da rungume hannayen shi, sannan cikin murya mai sanyi da kasala ya ce, "Safiya, me yasa kike guduna?" Ai Safiya ji ta yi hawaye na ambaliya a fuskarta. "Saboda ya Arfat baya son ki ko?" Ta ɗaga idanunta ta kalle shi. "Na san komai Safiya, tun san da kuka yi waya na ji komai. Haka kuma maganar da kuka yi da Safra ma duk na ji. Na baki lokaci ne ki yi concentration akan karatunki." Safiya ta saki wani marayan kuka cike da jin haushin abin da Arfat ya yi mata. Alamin ya soma lallashinta sannan ya ce, Me yasa ba za ki karɓe ni ba, Safiya? Laifin me na yi miki? Ina son ki da gaske. Ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ni ma ina son ka, ya Amin." Ai wani daɗi ne ya ziyarci ilahirin jikin Alamin. Ya limshe ido kawai yana jin sanyi da farin ciki a ran shi. Safiya ta ce, "Don Allah ya Amin, kar ka rabu da ni. Da gaske nake ina ƙaunar ka." Safiya, na yi miki alƙawari ke kaɗai ce a cikin raina, kuma ke kaɗai na yi wa tanadin duk wata soyayya ta. Ki aminta da ni. Alamin naki ne har abada. Safiya ta ɗan lumshe idanunta tana jin yadda numfashinta da na Al'amin ke gauraya. Cikin murya mai cike da kasala ya soma faɗin, "Ni na san Arfat baya son ki, Safiya. Sai dai kasancewar mata na da raunin zuciya yasa kika yi tunanin hakan, sakamakon yadda yake nuna miki tsantsar kulawa da soyayya, wanda ke ma ba laifinki ba ne." Ban katse shi ta yi ta hanyar faɗin, "Ya Amin, ni ma ba na son." Shh, shi ma ya katse ta. "Na sani sarai Safiya, ba sai kin faɗa min ba kya son Arfat ba. Don kuwa na sha ganin soyayya ta cikin ƙwayar idanunki. Safiya, an harbe ki ne saboda ni. Sannan ki ce min zan yarda ba kya so na? Na sani kawai kina la'akari da wasu abubuwa ne yasa kika yi tunanin hakan. Tabbas babu wata mace da Arfat zai yi wa kalaman da yake miki kuma ta yi tunanin ba son ta yake ba. Kuma ba ke kaɗai ba, ko ni ne, musamman yadda ya taimake ku shekaru 2 da suka wuce. Kuma ya tabbatar miki da cewa yana nan zuwa domin ya tafi da gimbiyar shi. Hakan kaɗai ya ishi hujja. Sai dai ni na san Arfat, tabbas akwai abin da yake ɓoyewa, kuma na san tabbas ba ke yake so ba." Wayarsa ce ta soma ƙara wanda ya katse shi. A hankali ya ɗan zame hannun shi ya ciro ya duba. Ɗan zabura ya yi ganin mai kiran. Safiya ta ɗaga ido tana kallon shi. Ya ɗauki wayar, bata ji ya ce komai ba sai, "To gani nan." Ya riƙo hannun Safiya ya ce, "Ki kula min da kanki. Momi na kira na." Daga haka ya fice daga ɗakin, ita kuma ta raka shi da idanu. Alamin yana zaune a ƙasa ya tanƙwashe ƙafar shi. Momi kuma na zaune a kan kujerar. Kana kallon fuskarta ka san yanayinta babu alamar walwala. Ya dago da jajayen idanun shi wanda suka nuna tsantsar ɓacin ran da yake ciki da tashin hankali. "Momi, don Allah ki bar wannan maganar kawai." Ta ƙara haɗe rai ta ce, "Alamin, dole ka bi umarni na. In ba haka ba zan tsine maka." Ai haɗi mauce yake duban momin shi. Da sam ita gani yayi ma ba ta ko tausayin shi, balle ta ɗan sassauta hukuncin nata. Me ya zafi haka da za a yi tsinuwa? Yaya zai yi idan momi ta tsine masa? Wace nasara da farin ciki zai samu idan hakan ta faru? Ya rayuwar shi za ta kasance? Lallai yana cikin tsaka mai wuya. Wani irin zafi yake ji. Wai yau momin shi ce ta zama haka kamar ba momin da ya sani ba. Ita da kanta take son jefa shi cikin halaka. Kuma Aminullah, ka sani wannan maganar ta tsaya tsakaninmu. Iyakaci ka faɗa wa Abba da Uncle cewar kana son auren Sophie. Ba na son kowa ya san cewar ni ce na tirsasa ka. Dan ba zai yiwu ka ci gaba da zama da juya ba wacce ba ta haihuwa. Wallahi Aminullahi, idan na ji maganar nan ta fita sai na saba maka. Tabbas rayuwarka sai ta tagayyara. Ta fi haka kunci da baƙin ciki tare da tarin nadama. Muddin wani ya ji wannan zancen, ka ji na faɗa maka dai. Mummy ta faɗa cike da jin haushin ɗan nata. Alamin ya shiga ruɗu da tarin ɓacin rai. Yanzu me zai ce wa Safiya? Me hakan yake nufi kenan? Shi kam ya shiga uku, ya lalace. Mummy ta riga da ta kassara masa rayuwa tunda ta ce dole sai ya auri Safiya. Aminullahi, ka tabbata an ɗaura auren nan kafin wani satin ya zagayo. Kuma ka tabbatar ka faɗa musu cewar dama kuna soyayya. Kana son ta ne yasa za ka aure ta. Maza ka tashi ka ɓace min da gani. Alamin ya tashi, Momi kuwa sai bambami take yi. Aikin banza, ka zauna da mace sai juya ka take yi. Ta bi shi da ido cike da matsanancin jin haushinsa. Alamin ya fita ya ma rasa inda zai je. Zuciyar shi tana masa zafi da ƙuna. Farin cikin amsar soyayyar shi da Safiya ta yi duk ya koma ciki. Gaba ɗaya ɗacin rai ya mamaye gurbin farin cikin. Ga wasu uban sharɗa da Momi ta ɗora masa. Haba Momi, me yasa haka? Ya faɗa a cikin zuciyarsa. Sam bai taɓa kawowa cewar momin shi za ta ƙi Safiya ba akan bata samu ciki ba har yanzu. To kwata-kwata ma auren nasu ai bai fi wata 5 ba, amma duk ta damu wai sai ta haihu. Ba tare da tunanin komai ba ya shiga ɓangaren dalin kasancewar ba kowa. Ya wuce can ƙuryar ɗaki ya rufe kanshi, zuciyarsa a cike da zafi, hankalinsa a tashe. Ya daɗe a zaune sannan ya ɗauro alwala ya tada sallah. Istikhara yayi ya nemi zaɓin Allah. Ya daɗe yana addu'o'i kafin bacci ya ɗauke shi a nan zaune inda yake.
Ko da Safiya ta ji shiru bai dawo ba, sai ta gyara kwanciyarta sosai tare da limshe idanu. Dama baccin take ji, babu daɗewa kuwa bacci ya ɗauke ta. Kimanin ƙarfe 8 na dare Safiya har ta yi bacci ta tashi, ta yi wanka tuntuni, amma ya Amin bai dawo ba. Wani shauƙin son ganin shi kawai take yi, tare da kunyar shi, sai murmushi take faman yi ita kaɗai, amma da 'yar damuwa a ranta na rashin dawowar shi har yanzu. Waya ta ɗauka ta yi kiransa, amma bai ɗauka ba. Hakan ya sa ta tura masa gajeren saƙo. Nan da nan kuwa ya yi mata reply da cewa, "Ina meeting ne da wasu client ɗina masu muhimmanci. Sannan ba zan dawo da wuri ba, don haka kar ki jira ni. Ki kula da kanki." Abin da text ɗin ya ƙunsa kenan. Safiya ta karanta wannan saƙon ya fi sau bakwai, kamar tana neman wani abu a cikinsa. Amma sai ta ɗan basar. Hakan ya sa take jin kamar wani abu na shirin faruwa. Nan dai ta ce, ko ma menene za ta ji idan ya dawo. Ƙarfe 11 Safiya har ta gaji da jiran Alamin. Sai dai ta saka wa ranta za ta jira shi ko ƙarfe nawa zai dawo. Alamin kuwa san ba shi da niyyar komawa. Ya jawo wayar shi cike da karyewar zuciya. Ya yi dialing number uncle. Kalaman mommy ya tuna. "Wallahi Aminullah, idan na ji maganar nan ta fita sai na saba maka. Tabbas rayuwarka sai ta tagayyara, ta fi haka kunci da kuma baƙin ciki. Kenan mommy za ta tsine min idan na faɗa wani? Tabbas in ta tsine min rayuwata sai ta fi haka kunci da tagayyara." "Hello Alamin," muryar uncle ta katse masa tunanin nasa, ya ɗan share zufa, yana inda inda, ya ma rasa me zai ce. Kamar an fusgi maganar a bakin shi ya ji yana jawabin da bai san yana yi ba. "Uncle, dama ina neman auren Safiya ne, diyar Abba. Don Allah inda hali cikin satin nan nake so a ɗaura auren. Saboda mun jima muna tare, ko da can ma Allah ne bai yi ba, gashi matata bata haihu ba, kuma ina son yara." Wasu hawaye ne masu ɗumi suka biyo bayan ƙarshen maganar tasa. Uncle ya sauke numfashi cike da tsananin mamaki, sai dai bai furta komai ba, don ba al'adar shi bace shiga abin da bai dame shi ba. "Shikenan Al'amin, ai abin duk na gida ne, kuma za a yi yadda ka ce ɗin." Yadda uncle ya yi maganar ya nuna kamar bai so ba. Babu wanda ya ƙara magana don Al'amin bai iya cewa komai ba, suka kashe wayar. Ko da Abba ya ji zancen ya yi mamaki ba kaɗan ba, ya ce, "Alamin ɗin da kanshi?" Uncle ya ce, "Ƙwarai, Abba dai cewa ya to, amma ransa kwata-kwata bai so ba. Safiya a nan kan kujera inda take jiran Al'amin bacci ya awon gaba da ita. Sai da safe sannan ta farka ta ganta a wurin. Ta yi miƙa tana ƙara mamaki sosai tunda ta ganta a nan ta tabbata Alamin bai dawo ba. Dan da ya dawo da ko rufe ta ne yayi ko kuma ya kai ta ɗaki. Sophie kuwa tana can tana jinyar soyayyarta da Alamin wacce ta rasa mafita. Ta ina za ta ɓullo wa Alamin ya sota kamar yadda take son shi? Umma Aliya ta bankaɗo ɗakin a firgice. Sophie har ɗan tsorata ta yi ta miƙe a zabure. "Umma, me ya faru haka?" Umma Aliya gaba ɗaya ta kasa ɓoye tsintsar farin cikinta. Ta rungume ɗiyar tata tana dariya. Sophie ta ɗan janye jikinta tana dubanta a tsanake. "Menene yake faruwa haka?" "Alamin ne ya amince da aurenki, Sophie." Ai daskarewa ta yi a gurin tana ji kamar mafarki take yi. Ta ɗan doki kanta. Umma Aliya ta ce, "Da gaske nake miki, shi da kansa ya nemi aurenki. Babu abin da muka yi kuma wallahi karki yi tunanin ko asiri na yi masa. Sam ni kaina abin ya bani mamaki." Ai wani tsallen murna gami da ihu Sophie ta yi. "Wayyo Umma, karki ce min mafarki nake dan Allah." A ɓangaren Safiya kuwa dafe ƙirjinta ta yi da sauri, jin zuciyarta na so ta faso ƙirjin ta fito. "Don Allah Safira, ki faɗa min abin da kike cewa ƙarya ne. Zan iya mutuwa akan ya Amin. Yanzu san shi yayi nisan da fidda shi wahala zai yi min." Safira ta share ƙwallar idanunta. "Ki gafarce ni anti, amma maganar nan haka take. Kowa cikin gidan nan ya san da ita. Amma kar ki zargi ya Amin tun yanzu, ki bari ki yi bincike." Safiya hawaye ne ke kwaranya daga idanunta. "Safira, Alamin baya son kowa sai ni. Ni na san tursasa shi aka yi, ba zai min haka ba wallahi. Na yarda da shi 100%." Ta lamshe ido tana sauke numfashi akai-akai. A hankali yake tahowa wanda hango shi da Safra ta yi ne ya sa ta cewar, "Bar na baku guri, sai an jima zan dawo." Ya ƙaraso kusa da ita, ganin tana kuka ya sa hankacif zai share hawayen ta ɗan ture hannun shi. "A'a mijina, ba yau ba, ka bar su su zuba don kada ka ɓata hankacif ɗinka. Domin ba za su tsaya ba in dai baka faɗa min maganar da na ji ƙarya ba ne." Ya ɗan dube ta a tsanake sannan ya ce, "Safiya, ki yi haƙuri, ko da can auren taimako kika yi, kin yi hakan ne don ki taimake ni.
Yanzu kuma na ga bani da wacce nake so sai Sofi, wadda a baya na yi shashanci. Na san ko da can ba son auren kike ba, don haka ki yi haƙuri. Da gaske ne zan auri Sofi don ina son ta, ba don an tarsasa ni ba. Kullum ƙwayar idon shi ta yi a firgice jin kalaman da ke fita daga bakin shi, ta ce, "Ƙarya kake yi, ban yarda ba. Ya Amin, ka kalli ƙwayar idona ka ce dukkan abin da ka yi min dama ba so na kake yi ba, yaudara ce." Alamin ya yi jim, ta ɗan murmusa game da goge hawayenta, ta matso gurin shi. "Ni na sani wani abu yana faruwa. Wallahi ya Amin, na yarda da kai. Na san kana so na, ka faɗa min abin da yake faruwa." Al'amin ya kalli ƙwayar idonta cike da dakewa ya ce, "Ki yi haƙuri Safiya, na yi miki hakan ne a matsayin wacce nake tausayawa, kuma iya so ne kawai, ba wai ƙaunar ki nake ba. Yanzu kuma na daina son ki." Girgiza kai ta shiga yi tana ɗan ja da baya. Hawaye na zuba, "Ban yarda ba, wallahi ban yarda ba ya Amin. Dole sai ka ƙaryata kanka, ka faɗa min ni kaɗai kake so. Ba ka son Sofi. Ka faɗa min ya Amin yanzun nan." Cike da daka tsawa ya ce, "Ba na son ki Safiya, Sofi nake so, haba, ki fahimce ni mana." Ai a take ta rushe da matsanancin kuka mai tsanani, tamkar wacce ake zarewa ranta. Miƙewa yayi ya wuce nashi ɗakin don ba zai jure kallonta a haka ba. Yana shiga ya saki ya zauna a ƙasa cikin ɗimbin tausayin kansa. Wai shin me momi take nema ne da za ta yi min wannan hukuncin mai tsauri haka? Safiya kuwa kukan take yi har ta rasa mai lallashinta. A ranta tana faɗin, "Ya Amin, ka cutar da ni, ka koya min sanka. Sannan yanzu ka ce Sofi kake so? Ya Amin, ka yaudare ni wallahi. Allah ka saka min abin da ka yi min." Kukan maraici take, mutuwar mahaifinta ta dawo mata sabuwa dal. Wayyo ni Safiya, na rasa tudun dafawa. Ya Arfat ya guje ni, ya Amin kuma ya tsane ni. Kowa baya so na, gashi mahaifina ya tafi ya bar ni. Allah ka ɗauki raina dan ba zan juri ganin ya Amin da wata mace ba. Ya zan yi ne? Ina zan yi da su Safra? Ni na ɗauka rayuwata ta inganta. Ashe sam ba haka ba ne, ashe lalacewa rayuwata take yi. Ya Allah ka sa wannan duk ya zama mafarki. Na yi maza na farka kafin a ɗaura wannan auren. Mai sauraro, bar mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Da so idan kayi babu shakka ko yaushe zai yaye haushi.